أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na littafin Ahlari, wannan ita ce halka ta huɗu, kuma a halka ta uku mun tsaya a bayanin da malam ya mana na rabe-raben ruwan da ake ibada da shi, mun kuma gama. Da ruwan da ake ibada da shi da wanda ba a ibada da shi duka mun yi jawabi. Yanzu za mu tashi inda malam yake cewa faslun, wannan fasli ne da zai mana bayani a rarrabe akan cewa iza ta ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Wato idan muka tuna a karatunmu na baya mun yi magana akan tsaharatul hadathi sai kuma tsaharatul khabasi. To a nan wannan magana ce yake mana akan tsaharatul khabasi. Ai na san dai muna tuna da bambancin su ko? To wa zai tuno mana? Wa zai tuno menene ɗaharatul hadasi ko ɗaharatul khabasi? Yawwa, yawwa, an tuno? To shikenan, wanda bai tuno ba bari in tuna mar. Ɗaharatul hadasi ita ce ɗahara ta duk najasar da ta fita daga jikinka, kamar bawali, kamar ba haya, mutum ya yi bawali ko ya yi ba haya ko ya fitar da maniyi ko ya fitar da maziyi ko ya fitar da wadiyi, wannan shine hadasi, ko mace ta yi haila duka hadas ne. Duk da shi ma yana zama akwai alhadasul akbar, shine wanda sai an yi wanka yake gushewa, kamar haila, kamar fitan maniyi da sauransu. Sa'annan akwai alhadasul asgar, shine wanda alwala ma tana gusar da shi, shine kamar ba haya, kamar bawali da sauransu. To ɗaharatul khabasi kuma ita ce ɗaharar da najasa ce ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufarka ko ta taɓa inda za ka yi ibada. To yanzu tun da ya ce iza ta ayyanatin najasatu gusila mahalluha, idan aka ga najasa ta ayyanu a wani wuri cewa daidai nan ne an ganta an tabbatar nan ne gashi ana ganin ta kuru-kuru iya setin guri kaza, to kawai yanda ake yi daidai mahallinta ake kamawa a wanki. Yanzu misali yaro sai wa mace bawali sai ta ga daidai inda fitsarin ya kama, to shikenan gurin za ta kama ta wanke. Idan a jiki ne najasa ta taɓa ka sai ta taɓa ka a daidai ƙafa, to ba duk jikinka za ka wanke ba, daidai ƙafar inda najasar ta kama nan za a wanke. In dai an ganta an ga iyakarta, to iyakarta za a kama a wanke, shikenan. Amma fa inil tabasat gusila sawbu kulluhu, amma idan fantsamuwa ta yi nan an ga wata amma can ba a ga wata ba, ta samu iltibasi, to sai a wanke tufar duka. Dan in ta fantsamu duk yanda idonka zai nuna maka ka ga na can akwai wani guri da za ta ɓoye baka gani ba, to in haka ne idan watsuwa ta yi a ko'ina ta fanfantsama, to sai a wanke tufar duka. An fahimci wannan? Haka idan a jikinka ne aka watsu ma najasa, sai wani guri fuska, can wajen hannu, can wajen kafa, to sai ka wanke, sai ka yi wanka duka. Saboda me? Saboda ai in tun da watsuwa ne ta yi, ba za ka iya cewa iya nan ba ne take can babu, ko akwai kokwanto. Shi ko addini ba a barin kokwanto, to sai ka wanke duka, shine ma'anar. In an ganta an ga iyakacinta, to iya inda ta taɓa ake kama a wanke. Amma in fantsamuwa ta yi sai a wanke tufar duka. In a jikinka ne sai ka wanke jikin duka, in a tabar masallaci sai ka wanke tabar masallar duka. An fahimta? Sai ce wa man shakka fi isabatin najasati nadaha. Amma mutumin da ya kokwanto shin najasa ta taɓa wurin nan ko ba ta taɓa ba, yana kokwanto, to sai ya yayyafa ruwa. Yanzu misali sai ka je wani gida sai aka ɗauko ma tabarma ko shinhiɗar da yara suke kwana. Ba mamaki yaran nan sun yi bawali akan shinhiɗar nan, amma fa baka da tabbas tunda ba a gaban ka suke ba, ka kana kokwanto, sai ka yayyafa ruwa a kanta. Haka mutane ne, manyan mutane, Suke kwanciya akan darduma ko akan tabarma suna bacci, sai aka ɗauko ma wannan tabarmar. Ta iya mamaki, ba mamaki mutanen nan tunda manya ne, kila wani mai babban mutum ba zai fitsari ba ko, amma ai zai iya mafarki a kai. Amma kuma ba ka da tabbas ya yi mafarkin ko bai ba, kana kokonto, to zuba ruwa a kai. An fahimta? To duk abin da ka yi tunanin najasa ta taɓa ko ba ta taɓa ba, zuba ruwa a kai. Ka yayyafa, ba zubawa ba kwarara, ka yayyafa ruwa. In ka yayyafa ruwa shikenan, Allah ya ɗauke maka sauran. Kawai in ka yayyafa ne ka gama. Shine duk abin da ka yi kokwanto akwai najasa ko babu, najasa ta taɓa shi ko ba taɓa ba. Wannan ba wai dole sai akan shimfiɗar da yara ke kwanciya ko shimfiɗar da manya ke barci. A'a, duk inda ka yi kokwanto ta taɓa ko ba ta taɓa ba, kana kokwanto, to nan ba wankewa ba ne, yayyafa ruwa za ka yi a gurin. Wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadha alaihi. Amma mutumin da wani abu ya same shi, ya taɓa jikin shi ko ya taɓa tufa shi ko ya taɓa inda zai ibada, amma bai tabbata ba abin nan najasa ne ko ba najasa ba ne, kawai ya dai gan shi amma bai tabbata ba, yana kokonto, to babu, ba sai ya yayyafa ruwa ba. Misali, sai ka zo kawai ka aje rigarka, da ka zo sai ka ga lema, wannan lemar yara ne suka yi fitsari ko yara ne suka zub da ruwa? Ai za ka yi wannan tunanin ko yara ne suka yi fitsari ko yara ne suka zub da ruwa, amma baka tabbata ba fitsari ne, baka tabbata ruwa ne aka zubda ba, to shikenan ba sai ka yayyafa ruwan ba, ba komai, shikenan. An fahimta? A wancan, astaghfirullah, wancan yana cikin shakka fi isabatin najasati. Amma abin da ka zo ka iske fitsari ne ko ba fitsari ba ne? Eh, wannan yana da kama. Wannan lemar fitsari ne ko ba fitsari ba ne? Fitsari ne ko ruwa? Ba ka da shakka, ba ka da kokonto, ba ka da garanti akan cewa najasa ce ta taɓa gurin. To wannan ko yayyafin ma ba za ka yi ba. Ko yayyafin ma ba za ka yi ba. An fahimta? Duk abin da ya taɓa tufarka ko ya taɓa jikinka ko ya taɓa gurin ibadarka wanda kake kokonto abin nan najasa ne ko ba najasa ba, to ba sai ka wanke ba, kai ko ruwa ma ba za ka yayyafa ba, kawai ka ƙyale shi ka bar wa Allah. Wa man tadhakkara najasata wa huwa fi salati qata. Ina fatan dai ana fahimtar karatun ko? To Allah ya sa. Sai ce wa man tadhakkara najasata, duk mutumin da ya tuna najasa wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, qada, zai yanke sallar, illa an ya khafa khurujul waqti, sai dai ko in yana tsoron in ya yanke sallar kafin ya wanke wannan najasar ya sake tada sallah lokacin sallar ya fita, to wannan shikenan ba zai yanke ba. To kamar yaya? Mutum ne yana sallah sai ya tuna a rigar shi akwai najasa, ko kuma ya tuna a jikin shi akwai najasa, amma ya tabbata da yana da alwala. A nan ba ana nufin ya yi tunanin alwala shi ta karye ba, a'a, wannan kam ko a wani hali ne zai yanke sallah. Amma a'a, ya tabbata na da alwala, amma ya manta yaro ya mai fitsari a jikin shi bai zuba ruwa ba, ko wannan tabarmar an yi fitsari a kanta ba a zuba ruwa ba. In tabarma ce kawai sai ya koma gefe, shikenan kaga an gama. Amma a jikin shi ne wannan najasar, sai da yana cikin sallah sai tuna. To sai ya duba yanzu in ya ce in ya yanke wannan sallar har akwai sauran lokacin da zai iya zuwa ya cire wannan kayan ya canza wasu ya zo ya sake tada sallah, ko ba lokaci? In akwai lokacin da zai iya cire kayan ya sake wasu, ko kuma ya zuba musu ruwa ya maida a jikin shi ya yi sallah, lokaci bai fita ba, to zai yanke. Amma idan ya ga damar lokaci ya ƙure ya tada sallar, sauran kaɗan lokaci ya fita, sai kuma ya ga yanzu kafin ya ce ya yanke sallar ya cire kayan nan ya canza wasu ya zo ya yi sallah, to lokaci zai ƙure, to a nan ba zai yanke ba, kawai sai ci gaba da sallar shi ya ida. In ya ida, in ya so sai kuma ya canza kayan saboda sallar gaba. An fahimta? Saboda me? Saboda yin sallah a cikin lokaci dole ne. Dole ne. Tilascin shi ya fi na wannan najasar da ke jikin tufa ko jikin kayan ko jikin mutum. A nan duk da ba muhallin ba ne, amma zan faɗa zai yi amfani. Misali, mutumin da yake a bulaguro, lokacin sallah ya kama shi, tufa shi tana da najasa. A inda yake ba shi da wata tufar da zai canza, sannan kuma ba wanda zai ba shi aron kaya. To shin zai yi sallah da wannan tufar mai najasa, ko kuma zai bari sai ya dawo gida ya cire wannan tufar sannan ya yi sallar. To amsar shi ne, idan ya tabbata kafin ya zo gida ya cire wannan tufar lokacin sallar zai wuce, to zai sallar shi a can da wannan tufar mai najasa shi kenan. In ya dawo gida kafin lokacin sallar, sai ya cire wannan tufar mai najasa, sai ya sake wata sallar kafin lokacin sallar ya wuce kenan. Amma idan misali ya san zai zo gida kafin wannan lokacin sallar ya wuce, to shikenan zai iya jinkirta ta har ya zo ya cire tufar, ya yi ya canza wata, sannan ya yi sallah. An fahimta? Yanzu misali mutum ne sallah azhar ta kama shi a wani wuri, tufar da ke jikin shi da najasa, sai ya san lalle fa ba zai koma gida ba sai bayan magariba, to wannan kai tsaye kawai ya yi sallar shi. Amma sai san irin kafin magariba zai koma gida, to ba laifi yana iya jinkirtawa ya koma gida ya canza wannan tufar, sannan sai ya yi sallar. To misali sai azahar ɗin ta kama shi, ya tabbatar da cewa ba zai koma gida ba sai bayan magariba, kaga zai azahar ɗin shi da tufar shi mai najasa ko? To amma kuma bayan ya gama sallar sai wani dalili ya sa ya koma gida, ko kuma dai ya samu wata tufar da zai iya canzawa, ko da bai koma gida ba ya dai samu wata tufar da zai iya canzawa kafin magariba ta yi, to idan ya canza sai ya sake wata sallar. An fahimta? To wannan shine. Wa man salla biha nasiyan wa tazakkara ba'da salami a ada fil waqti. Amma mutumin da ya salla da najasar bai tuna ba, yana mancewa, wancan yana cikin yi ya tuna ko, to wanda shi ko bai tuna ba har sai da ya sallame fa, sai aka ce to idan da sauran lokaci lokacin sallar bai fita ba zai sake, in kuma lokacin ta ya wuce shikenan ba sai ya sake ba. Ina fatan dai wannan karatun an fahimce shi dalla dalla. Faslun, wannan fasli ne da zai mana magana akan farillan alwala. To shikenan, kaga mun gama da maganar tsarki ko? To a nan akwai abubuwan da mai ahalari bai kawo ba, kuma ya kamata mu ɗan faɗe su kafin mu shiga alwala. Wannan abubuwa ne ya kamata ya koya mana ya ake shiga banɗaki. Idan aka shiga banɗaki ya ake yin tsarki. Da yawa mutane ba su san wannan ba ko? To zan yi bayani. Wanda suka sani kaga an tunatar, wanda ko ba su sani ba kamar mu masu ƙananan karatu masu farawa yanzu sai mu amfana. Idan mutum zai shiga banɗaki, an so in ya tafi banɗaki in zai shiga ya fara sa ƙafar shi ta hagu. Wace ƙafa? Ƙafar hagu. Ita ake so mutum ya fara sanyawa a cikin banɗaki. Amma in ya je ƙofar banɗaki, kafin ya sa ƙafar shi ta hagu ɗin sai ya tsaya ya addu'a. Ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith wa minar rijsil janasi wa minash shaitanir rajim. To wani zai ce ni fa wannan addu'ar ban iya ta ba, tunda ban iya ba ya zan yi? In baka iya ba shikenan ba komai, ka shiga. Kawai ka ce a'udhu billahi sai ka shiga, amma kuma ka daure ka koya, ba ta da wahala. Ka daure ka koya. Amma in baka iya ba kuma ko da kana ka iya ta baka karanta ba ka yi zunubi ba, amma dai in ka karanta an fi so. An fahimta? To idan mutum ya shiga da kafar hagu, idan ya je zai aje abin kama ruwan shi, butar shi ko goran shi na ruwa, zai aje shi nesa da inda najasa za ta fantsamar. Sannan sai ya sassauta tufar shi, amma ba a so tun mutum yana tsaye ya fidda tufar shi sannan ya tsuguna. Ana so ka sassauta, misali idan namiji ne yana da lawurje haka ko belt, sai ɗan sassauta ya sauke zip ɗin, ya ɓalle maɓallin in belt ɗin in lawurje ne ya warware shi, sai ya yi ƙasa ƙasa sai ya je kusa da zai tsuguna sannan sai ya tuɓe shi. Haka ma idan mace ce sai haka za ta yi dai. Ana so dai kowane mutum ya zama sai ya kusa da ƙasa sannan ya fidda suturar shi, kar ya fidda tun yana tsaye. Sannan idan mutum zai yi tsugunni, kar ya yi a inda bawali zai riƙa fantsammar. A san dai yanda za a yi in wuri ne mai faƙo wanda kana yi bawali zai riƙa fantsuwa, to a san yanda za a yi dai a yanda kowane mutum dai ya san yanda zai yi bawali kar ya riƙa fantsammar a jiki. Ana so idan mutum zai yi bawali ko ba haya, in ya tashi tsugunni ya ba da ƙarfin shi ɓangaren hagu.
Ɓangaren hagu. Idan mutum ya kammala ba haya da bawali, abin da ake so tsarkin bawali ake fara yi kafin a yi na ba haya. Kafin a yi na ba haya, kafin kuma ka fara ka sa hannunka inda najasa yake, ka fara sa ruwa akan hannun tukunna, ka jiƙa hannunka, sannan sai ka fara wanke shi. Idan namiji ne, ana so idan ya gama bawali ya kama al'aurar shi a hankali, yana matsewa yana kalkaɗewa, ba fa kuma da ƙarfi ba yanda zai ji wa kanshi ciwo, a hankali sai ya matse ya karkaɗe sauran ɗan ruwan da ya rage, ruwan bawalin da ya rage a cikin al'aurar shi ya ida karkaɗe shi, sannan sai ya wanke. Sannan kuma sai ya wanke gurin bahaya. Idan ya wanke wurin bahaya, ya samu ko sabulu ko toka, ko da a ƙasa ne ya murza, amma dai an so kar ban ɗakin ka ya zauna ba sabulu, wanda idan ka gama tsarki za ka sa sabulu ka wanke hannunka sannan ka fito. Idan ka wanke sai ka ɗaure, ka tashi ka ɗaure a suturarka. In za ka fito sai ka fito da ƙafar dama. In ka tashi ka fito, ƙafar dama za ka fara fiddowa. Kaga mun ce a wajen shiga ƙafar hagu ake fara sawa, to wajen fitowa sai a fiddo ƙafar dama. To aka fiddo ƙafar dama sannan aka biyo ta hagu, bayan an fito sai a ce gufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Shi ma wannan in mutum bai iya ba ba komai, yana iya cewa alhamdulillahi, ko da bai iya addu'a ba, in ya fito sai ce alhamdulillahi, amma dai kuma a koya. To wannan dai a taƙaice maganan yanda ya kamata a shiga banɗaki kenan. To za mu ci gaba da maganan alwala. Ya ce faslun, wannan zai mana faslin zai mana bayani akan fara'idul wudu'i saba'un, farillan alwala guda bakwai ne. A farilla ita ce a cikin ibada, in ka ji an ce farilla to ana nufin dole fa sai an yi, in aka barta wannan ibada ba ta ba. To a farilla in ka bar alwala, in ka bar farilla wannan alwallar ba ta yi ba. To abubuwa ne guda bakwai na dole a alwala a tabbatar sai an yi su. Na farko anniyatu, babu makauta dole sai mutum ya yi niyya. Amma a nan za ka ji mutane suna ta ƙoƙarin sai ka ce nawaitu a fara'idul wudu'i, nawaitu sunanul wudu'i, ka karanta da baki, babu laifi cikin karantawar. Amma mu sani mutumin da ya zo zai alwala sai ya manta bai karanta wannan addu'ar ba na yin niyya, nawaitu fara'idul wudu'i masalan, ko nawaitu sunanul wudu'i, bai karanta ba sai da ya gama. Shin zai sake alwallar? A'a, ba zai sake ba. To saboda mene ba zai sake ba? Yawwa, dalilin da yasa ba zai sake ba, zowar da yayi kawai ya ɗau buta ya shiga ban ɗaki, ya fito ya zauna. Wannan aikin da yake har a cikin zuciyar shi yana da tunanin alwala ke ko wankin jiki? Alwala ke ko? To tunda wannan niyyar ita ce ta kai ka ban ɗaki, cewa alwala ce za ka yi, ita ce ta zaunar da kai, ita ce ta sa ka wanke hannayenka, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka face ka, to wannan rashin karanta wannan niyyar da baki bai ɓata wannan ibada ba, tunda wannan aikin lokacin da kake ba nufinka wankin jiki ba, a'a nufinka alwala. To wannan lafuzzan da baka faɗa ba wasu ɓata ibadar ba. Ina fatan jama'a sun fahimce ni abin da nake son faɗa. To niyya kenan. Sannan wa ghaslul wajhi, sai kuma farilla ta biyu shine wanke fuska. Ya kamata mutane su sani wanke fuska yana da ƙa'idoji, don ba a cewa an wanke fuska sai in sun cika wannan ƙa'idojin. Waɗanne ne ƙa'idojin nan? Shine na farko, ka tabbata eriyar da zaka wanke, inda zaka wanke ya kama daga goshinka inda gashi yake fara fitowa. To amma akwai wani ai yana da sanko, gashin shi can tsakiyar kai yake fara fitowa ko? To shi wannan banda shi larura ce, ya diba na sauran mutane wanda ba su da sanko ina ne setin inda gashi yake farawa, to daga nan ne wanke fuska yake farawa. In ka yo ƙasa sai ka zo har ƙasar haɓa. Sannan tsakanin kunne da kunne duk wannan tsakanin shi zaka zagaya. Faɗin daga kunnenka na dama zuwa kunne na hagu, tsawon daga inda gashi yake fara ɓullowa daga goshi zuwa ƙarƙashin haɓa. Wannan shi ne. Idan ka wanke wani guri bai isa can ba, Wato sai ka faro ƙasa da inda gashi yake fara fitowa, sai ka zo baka iya isa haɓa ba, ko kuma nan gefe da gefe baka kai area inda kunne yake ba, to alwallaka ba ta yi ba. Ba ta yi ba, an fahimta? Sannan kuma dole mutum ya kula da irin wajen ido da wajejen tukunya hancin shi, ya kula ya tabbata ya goga, ya sa ruwa ya goga. Sannan akwai irin wanda za ga suna da tattara a goshinsu, naman goshi za ka ga goshin ya tattare, to shi ma wannan ya sa yatsa ya murza wurin. An fahimta? Wannan shi za a yi so uku. Wanke fuskan nan ana yin shi so uku a wurin alwala. A sa ruwa a wanke, a ƙara a wanke, a ƙara a wanke so uku. Idan mutum yana da gemu, to zai tsefe wannan gemun, amma idan menene murza tsefewar shine ya murza, amma da wane sharaɗi? Gemun idan sassauƙa ne, amma in gemu ne mai duhu to ba sai ya murza shi ba. Yawwa, wani sai ya ɗauka gemu mai duhu shine dogon gemu, gemu mara duhu sassauƙa shine ɗan ƙarami. A'a, duk gemun da yake shara-shara, ga gemun amma ana ganin fatar haɓar mutum, to wannan gemun duk tsawon shi shara-shara ne, to dole sai mai shi ya murza. Amma gemu ko ɗan kaɗan ne, ɗan gajere, in dai ya rufe fatar haɓarka fuf ba a gani, gashin kawai ake gani, to wannan shi ba sai an murza shi ba. An fahimta? Wannan shine gemu sassauƙa da gemu mara da gemu mai kauri. Kar ka ɗauka a tsawo ne da gajarta, a'a, a rufe gashin ya rufe fatar ko ya bar wani guri a fatar bai rufe ba. In ya rufe fatar duk gajartar shi gemu ne mai duhu. In ya bar fatar ana gani shara-shara duk tsawon shi gemu ne mara duhu, to wannan sai an murza wannan haɓar. An fahimta? To shine. Farilla ta uku shine wanke hannu zuwa gwiwar hannu. Mun san wanke hannu a alwala kashi biyu ne, akwai wanke hannu na sunna, akwai wanke hannu na farilla. To wanke hannu na farillan shine wannan, a wanke hannu zuwa gwiwar hannu. Ko dole ne kuwa zuwa gwiwar hannu sai an haɗa da gwiwar duka sai ta shige. Ban san ko an fahimce ni ba. Ba da ka zo bakin gwiwar za ka tsaya ba, sai ka wuto ka fara shiga damtse. Amma ko ba a wuce ba a je har tsakiyar damtse. A'a, da ka dai ƙetare wannan ƙashin na idan na gwiwar hannu, to shikenan. In ka hau sama shi kaɗan, shikenan ka biya buƙatar da ake buƙata da kai. Sannan wa masuhur ra'asi, sai kuma shafar kai. Shafar kai, in mun tuna mun ce shafar wankin fuska yana farawa daga me? Yana fara daga inda gashi yake fara bullowa a goshi ko? To shafar kai kuma daga inda wankin fuska tsaya, daga nan ake fara shafar kai. Sai ka taɓa ruwa. Shi ma wannan wato wanke hannu, ka wanke na dama zuwa wuyan hannu, zuwa gwiwa sau uku, sai ka wanke na hagun sau uku, sannan ka fara shafar kai. Za ka taɓa ruwa ne a hannunka da lema, sai ka ɗora hannunka a kai, ya fara daga inda gashi yake fara bullowa, sai ka shafa sai ka kai har ƙarshen baya. To wannan shafar da kai ka kai ƙarshen baya ita ce farillar. Juyo da shi da za ka yi ka dawo, za mu ambace shi a nan gaba, shi kuma sunna ne. Kenan a cikin shafar kai abu nawa ake yi? Abu biyu ko? Da farilla da sunna. To wannan kenan. Wannan ita ce farilla ta uku ko? Farilla ta huɗu shine wanke hannu zuwa wanke ƙafa, wa gaslur rijlaini ilal ka'abaini, wanke ƙafa zuwa idan sau. Shi ma sai an haɗiye idan sau ɗin, sai an zo sama shi, ba da an zo kan shi za a tsaya ba, sai an haɗiye shi duka, shi ma sai an wanke shi duka. A nan wajen wanke hannu a tsatsefe yatsu. Menene tsatsefe yatsu? Ka wanke tsakanin, ka murza tsakanin yatsunka da hannayenka na hannu. To haka ma an zo wajen wanke ƙafa a tsatsefe wannan yatsun na ƙafa, amma tsatsefe yatsun ƙafa sunna ne, bai kai, wato mustahabbi ne, bai kai tsatsefe yatsun hannu wanda shi sunna ne. Sannan wajen wankin ƙafa ya kamata mutum ya kula sosai don kar ya bar lum'a a ƙarƙashin ƙafar shi, don wasu suna rashin kulawa, Menene lum'a? Wani ɗan gurin da ruwa ba zai taɓa ba, a tabbata an murza an wanke sosai. Sannan kuma wajen dindinniya haka, irin ɗan ramu-ramun na dindinniya, a kula da kyau, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul lil aqabi minan nar. Mutanen da suke alwala ba sa kula da wannan dindinniya, ruwa baya tabawa, to idan an je lahira Allah zai musu azaba da wuta a wannan wurin, zai wanke shi da wuta. So da ka riƙa kulawa da wajen dindinniya da ɗan tattaran naman na bayan kafa na dindinniya. Wannan ita ce farilla ainihin ta biyar. Farilla ta shidda shine addalku, mummurzawa. Menene ma'anar murzawa? Kenan idan ka zuba ruwa kuma ka bi ka murza, farilla ne. Kaga kenan misali da mutum zai je ya kunna famfo, kawai sai ya tarya hannun shi haka, ruwan ya jiƙa hannun, ya tarya fuskar shi, ruwan ya jiƙa fuskar, bai yi alwala ba. Dan me? Bai murza ba. Kawai sai ya tarya ruwa shu, ko ina ruwa ya taɓa, amma bai murza ba, to ya bar farilla, wannan alwala ba ta ba. Shine murzawa, in an sa ruwa a bi da hannu a murza ko ina, shine dalku. Sai kuma farilla ta bakwai ta ƙarshe ita ce alfauru. Menene alfauru? Alfauru ana fasarta mana shi da gaggautawa, amma ana nufin facal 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 shine fauru, kawai kai maza ka ƙare? A ba shi ake nufi ba. Fauru abinda ake nufi, in ka fara alwallar kar ka tsaya sai ka ida, shine fauru. Kenan mutum ya fara alwala sai ya tsaya, an bugo mai waya, alo, salamu alaikum, muna lafiya lafiya ya ake ya yi dindimu, sai ya gama waya shi kuma sai ya ci gaba, ba a so. Ko kuma ka fara alwallar sai ka tashi, sai ka je ka yi wani uzuri, sannan ka dawo ka ɗora, shi ma ba a so. Amma kuma ba zai ɓata alwala ba sai in ya kai gab ɗin da aka samu, ya kai gaɓar da kake kanta har ta bushe. Misali, ka wanke fuska sai aka bugo ma waya, sai ka fiddo, hello, salamu alaikum, muna lafiya lafiya lau, ya yake ake, kafin ka yi da waya har fuskar ka ta bushe, to wannan alwallar ta tashi aiki, sai ka dawo baya. Amma da aka bugo maka waya, salamu alaikum, da Allah ayi haƙuri ina alwala, yanzu nan da na gama zan kira, sai ka mai da wayarka a jihu. Kaga wannan dan tsakanin bai kai fuska ta bushe ba ko? To wannan ba komai, kayi abin da ba daidai ba, amma dai kuma alwallarka bata lalace ba, kawai zaka dora ka ci gaba. To haka duk wani uzuri da kai dan kaɗan wanda bai kai yanda gabar da kake kanta za ta bushe ba kafin ka je ta gaba, to bai bata alwallar ba, amma dai an yi ba daidai ba. To wannan an yi ba daidai ba, bai bata alwallar ba. Amma idan ya kai har an daɗe yanda wannan gabar ta bushe, to shikenan alwallar sai an sake sabuwa, sai an dawo daga farko. To wannan shine abin da halkan mu ta huɗu za ta tsaya a kai. Mun tsaya akan farillan alwala kenan. Insha Allahu a halka ta biyar kuma za mu yi magana akan sunnonin alwala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.